Laifukansa. To musu ba suka ce kar ma ka ga kafu wani, kowa gaba yake da kai, hatta tugayyaba fil kabari, sai an sa ka a kabari, domin ta yi wannan mutumin ka koma matsayinsa, shi kuma ya koma matsayinka. Ka zo jami karamatul auliya, ga littattafai nan da yawa da aka yi na bayan Allah tun daga kan sahabbai, irin abubuwan da yake komawa, wanda yawa sahabi ne ma sai suka koma suka yi ridda. Har sayyidina Abubakar sai da ya hurubun riddati, yaƙin ridda, an gama yaƙoƙi da su da manzon Allah, manzon Allah ya bar duniya, ashe su kowa in aljanna ba ne. Wafatin annabi ya mai da su waɗanda ba musulmi ba. Ina tsayata da tafi wannan? To kai wani garanti kake da shi akan da'awar da kake kira akai zaka mutu akan ta, har kake aibata wani? Ka yi ƙoƙari ka haska masa, laisa alaika hude walakin Allah yahdi man yasha. Kowa bashi da aqidarsa, kowa bashi da tunaninsa, yi ƙoƙari ka haska masa cikin laɗafa, wa qula lahu qawlan layyinan. Amma ba a dinga zagin bayan Allah ana ciwo mutane mutunci, sai ka zagi wani sannan zaka shiryar da wani? A'a, Allah bai koyar da manzon Allah haka ba, annabi bai koyar da haka ba, salafus salih ba su koyar da haka ba. So da ka do Allah mu gane cewa addinin musulunci tsari ne da shi, kuma an koyar da mu yadda za mu tsara mu bi wannan addinin namu. Shi ya sanya ba a yadda ka yaƙi ɗan uwanka musulmi ba, in ji manzon Allah, da sunan addini, sai da sharuɗa da matakai wanda ake ta karanta mana su a yanzu, kamar hadisin da za mu karanta yanzu, dogon hadisin za a ji. Na'am.
وعن سليمان بن بريدة عن أبيه عن عائشة.
Kusan wannan hadisin duk ya tattaro abubuwan da ake nema na ladabi ga yaƙi. Idan za a tafi yaƙi ko za a yi yaƙi, to duk ya tattaro irin waɗannan abubuwan da ake nema a cikinsa, wanda ake so in za a yi yaƙi musulmai su kula da shi, kuma su tsaya tsayin daka wajen tsara wannan yaƙin nasu. Yace daga Sulaiman bin Buraida, shi kuma daga babansa, shi kuma daga Sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare su, ko Allah ya ƙara yadda a gare ta. Sayyidatina Aisha matar manzon Allah, ita ce kusan mata ta uku a cikin ita kuma matayen manzon Allah. Halili saba akali ainun din shi ke nuna Aishatu. Bayan Khadija sai Sayyidatina Saudatu, ita ce ta biyu. To bayan Sayyidatina Saudatu sai Sayyidatina Aisha, Allah ya ƙare da a gare ta. To ita ce mata ta uku a cikin matayen manzon Allah, kuma ita ce farkon mace da manzo Allah ya aura budurwa, kuma ita ce ƙarshe, dan bai ƙara auren wata budurwa ba in ba Aisha ba. Ita kaɗai ce manzo Allah ya aure ta budurwa tana shekara 6, ta tare a gidansa tana shekara 9 a wata ruwaya. Wata ruwaya kuma ya aure ta ne tana shekara 9, ta tare tana shekara 11. Sanda manzo Allah sallallahu alaihi ma yayi wafati bata wuce shekara 18 a rayuwarta ba.